Minti 5.
A'a, duba da yanayin yawwa, insha Allah. Allah ya ƙara lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shaihunnai, iyaye, shugabanni, manya-manyan attajirai masoya Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ‘yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwana almajirai masoya Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gaskiyar magana, inda ni za a nemi shawara ta cikin yadda ya kamata a gudanar da wannan maulidi, zan ce daga majalisin Sayyidi Bashir dan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu, to gaskiya sai mu ci gaba da salati da zikiri, a ci gaba da walima da sauransu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Amma dai an yi umarni, bin umarnin wajibi ne, umarnin masoya ne. Ba ni da abin da zan faɗa fiye da kalmomi biyu uku. Na farko, ‘yan uwa, mu ƙara addu'a ga ‘yan uwanmu a Falastin. ‘Yan uwanmu a Falastin suna cikin yanayi mai wahala. Addinin musuluncin musulmi ba zai cika ba sai ya zama yana damuwa da damuwan ɗan uwansa musulmi. Abin da yake faruwa a ƙasanmu yake damunmu na banditry, na insurgency da sauran waɗannan abubuwan, a kamar zaman lafiya ne idan aka kamanta shi da halin da 'yan uwanmu musulmi suke ciki a Falastin. Da haka 'yan uwa, don Allah mu ƙara tsananta addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da wannan 'yan uwan namu a hanyar da ya fi sani. Allah ya gaggauta kawo aminci ga 'yan uwanmu wanda suke sashinmu ne a ƙasan Falastin. A ko da yake, kamar yadda na faɗi a jiya a wani taro, wanda yake taron ya ci albarkan wannan gayyatar ne na ɗan uwanmu masoyin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a muna da muke wa kyakkyawan zato. Bawan Allah, a wannan gayyatar ina jin ita ce kusan ta biyar, kuma duk shekara ba a fasa ba, kuma ba a damu ba, kuma Allah bai ba da ikon zuwa ba. Amma duk shekara duk abin da yake yi na hidima don a zo. Duk abin da a yi haƙuri. Me suke ba su so? Na? Ba su so a ba su kullum. Na. Bawan Allah Alhaji Nasir, Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda na ce, shekara wajen ta kusan huɗu kenan, duk shekara zai aika da gayyata da kila tiket ɗin jirgin sama da duk hidiman da ya waje ba, amma Allah subhanahu wataala ba zai sa, sai ya sa ba za a sami damar zuwa ba, amma bai taɓa damuwa ba. A wannan alama ce ta soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wacce in za a iya tawassuli, wato in za a yi tawassuli, to mutanen Kano wallahi sun kai a yi tawassuli da soyayyansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi ɗazu ɗazu ina wani gida bayan sallan isha'i yau, aka faɗa min wani abu na wani attajiri irin ku. Wallahi Sai da ƙwalla suka zubo mu. Kuma ikon Allah, malaman da aka faɗa min aka ce sun je sun yi wa attajirin, sun je don su yi wa attajirin wa'azi ko nasiha, har da babban malamin mu Ustaz Ibrahim Khalil, wanda yana zaune, Allah ya ƙara masa lafiya, yana zaune a nan wajen. So haka zan faɗi kissar yadda aka bani ita. Wani attajiri a garin Kano sai ya zama shi kullum azumi yake yi, kullum. Ɗaya daga cikin ‘ya'yansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗaya daga cikin ‘ya'yansa sai ya kira, saboda ganin cewa kamar wannan azumin ya saba da azumin da aka sani na sunna. Saboda haka sai ya zo ya sami wasu daga cikin manyan malamai na wannan gari, irin su Sheikh Ibrahim Khalil da su Sheikh Umar Sani Fagge da wasu malamai. Ya roƙe su akan su je su ma wannan mahaifin nasa nasiha, su karantar da shi, su nuna masa ga yadda azumin sunna yake, ba a azumi kullum, ana yi mafi girma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace samu Dawud, sum yawman wa aftir yawman. Da suka je suka sami wannan attajiri, suka yi masa, suka sanar da shi ga abin da ya kawo su, kuma ga nasihan da suke masa. Ya ce sai ya jim ya ɗago, ya ce to shi wallahi ba yana wannan azumin ne don neman lada ba, a'a, yana yi ne don ƙila wani daga cikin al'umman Annabi Muhammad, mu ji kalmar, wani daga cikin al'umman Annabi Muhammad ana bin shi bashin azumi, sai Allah ya ɗauka daga wannan azumin ya biya masa. Wani daga cikin al'umman Annabi Muhammad ana bin shi bashin azumi, to daga cikin wannan azumin sai Allah ya ɗauka sai ya riƙa biya wa wannan bawan Allah daga cikin wannan. Fa attajiri ne. To wai in attajiranku haka suke, ya waliyanku suke? Idan attajiranku haka suke, to manyan waliyai shehunnai irin su Shehu Tijjani Uthman, irin su Shehu Atiku, irin su Shehu Uthman Alkalansawi, to su kuma ya suke? Saboda gaskiya akwai alkhairi a wannan gari, wallahi akwai alkhairi. Gari ne na masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mujarradin Allah ya datar da shi zuwa kalmar ɗaya daga cikin al'umman Annabi Muhammad, wannan kishi ta al'ummar Annabi Muhammad yaya take ne? Allah Ubangiji ya ƙara mana. Da haka yan uwa, maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda muke faɗi kullum, taro ne da ya wajaba ya zama dalilin ƙarin zumuncin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mu jefar da saɓani, mu jefar da ƙananan bambance-bambance, kai har manyan bambance-bambancen ma. Musan akwai abin da ya haɗa mu, shine addinin Musulunci. Abin da ya haɗa mun nan ya fi girma, abin da ya haɗa mun nan shine asali, abin da ya haɗa mun nan shi annabin sallallahu alaihi wa sallama da muka tari yau don murna da shi sallallahu alaihi wa sallam, to shi ya bar mana wannan abin, shine addinin Musulunci. Kuma ‘yan uwa, al'umman musulmi ba za a taɓa zuwa masu ta wata ƙofa ba kamar ta ƙofar rarrabuwansu. Don haka don Allah mu ƙara ƙoƙari cikin haɗin kawunanmu, cikin ƙarfafa zumuncinmu, cikin kusantar da al'umman musulmi zuwa ga junansu. Ina ta faɗa wa ‘yan uwa, ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya bani ikon tafsilin wata nukta muhimmiya, ita ce cewa addinin nan fa shine addinin Annabi Muhammad. Kowa da kowa da ka gani, in aka ce kowa da kowa babu istisna'i, har Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar ƙoƙari suke yi su aikata addinin yanda Annabi Muhammad ya zo da shi.
Ƙoƙari suke yi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa da jin kansa sai ya sa duk wanda ya yi ƙoƙari a addinin musulunci, in dai ya yi ƙoƙari da ikhlasi, ya cika sharuɗan ijtihadi, to idan kuma ban ce sharuɗan ijtihadi irin wancan na malaman usul ba, ijtihadi dai wata iya ƙoƙarinsa a fahimtansa ko yaya ne, in dai ya yi da ikhlasi da iya ƙoƙarinsa, to yana da lada ko ya dace ko ya yi kuskure. Wannan ni'ima a cikin addinin musulunci kadai take in ya dace. Shi yasa za a ga wani riwayan hadisin ya ce man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid, wa fa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Wani riwayan idza hakama al-hakim ya ce fa asaba falahu ajran, wa idza hakama fa akhta'a falahu ajrun wahid. Saboda haka kai wani lokaci ma sai kai kuskuren, Allah subhanahu wataala ya baka ajrani din, ko na irin mutanen da suka yi taimama, ko ɗayansu aka sami ruwa ɗaya ya maimaita alola ko wanka ko alola ya yi sallah, ɗayan kuma ya zauna da taimamansa. Manzan Allah sallallahu alaihi ya ce wa wanda ya maimaita lakal ajru marratai, duk da baya buƙatar maimaitawa saboda ijtihadin sa ne. Kaga sai aka ce ma wancan asabta sunnata, aka ce ma wannan lakal ajru marratai. Da haka ɗan uwa, don Allah, don Allah mu ɗauko manya-manyan humu na addinin musulunci, mu ɗauko damuwar ainihi, mu tuna kissan Muawiya da Sayyidina Ali radiyallahu anhuma, a wanda lokacin saɓani ya yi ƙarfi, suka yi tunanin bari su yi istiglalin wannan saɓanin na al'umman musulmi, su shigo su yi inqibad akan al'umman musulmi. Me jagoran rundunar Mu'awiya ya faɗa, ko ana cewa Mu'awiyan ne ya faɗa, ya ce yanzu lokaci ya yi da zan sanya hannuna cikin hannun Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radiyallahu anhu, na yi masa bai'a, mu haɗu mu ƙarar da wannan abokin gaban da ya tunkare mu, sannan mu dawo gida mai tasfiyan alkhilafatu dakhiliya. Da haka yan uwa, don Allah, don Allah mu riƙa ɗaukan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata matattara da za mu jaddada alkawarinmu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na zumuncinmu da dukkan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na zumuncinmu da duk wanda ya yi intisabi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wani sababi, na ƙara ƙarfafan soyayyenmu, na ƙara ƙarfafan ƙaunatayyarmu da soyayyarmu da junanmu, domin na tabbatar mun san cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama komin kyan aiki ba zai so mu yi wannan aikin ba in zai zama dalilin rarrabuwan al'ummarsa sallallahu alaihi wa sallam. Idan dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce a karanta alqur'ani, alqur'ani littafin Allah, abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shi wanda dukkan shari'a yana cikinsa, amma ya ce ko ƙur'ani ne in za mu yi saɓani mu rufe mu tashi. Iqra'ul qur'ana ma talafat alaihi qulubukum ko mattafaqtum alaihi fa idza ikhtalaftum faqumu anhu. Alqur'ani ma in za mu yi saɓani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tashi. To saboda yan uwa, don Allah mu riƙe. Kuma ina yawan faɗi, idan ka duba yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta masu rarrabuwa cikin addini a cikin Alƙur'ani, to zaka ji tsoro, zaka guji dukkan rarrabuwa. Kuma ka duba duka inda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akan wato rarrabuwa. Jiya jiya muke faɗi a wajen wani majalisi ko yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kusantar da shirka, kaman dai ma a ce ya sifanta mushirka shine rarraba addini, kaman dai rarraba addini da rarrabuwa tsakanin al'umma shine shirka. Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin, wala takunu minal mushrikin, kada ku kasance cikin mushrikai. Su wane ne mushrikai? Min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a.
Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kaman su ne dai mushrikan. Kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara gaya mana wannan a cikin An'am, ko? Ya ƙara gaya mana wannan a cikin Suratul An'am: innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shiya'an lasta minhum fi shay, innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Ko man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Wa ma kana minal mushrikin. Mukula. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. إن الذين فرقوا دينهم لست منهم في شيء أما كي أنا أول المسلمين. إن الذين فرقوا دينهم لست منهم في شيء أما أنا أول المسلمين. Saboda haka ashe ‘yan uwa, dole sai mun ɗaga tutan Islam ɗin, dole sai mun ɗaga tutan Islam, dole sai mun ƙara ƙarfafa zumuncin al'umman musulmi da junansu, dole sai mun kau da kai daga ƙananan saɓani, har da abin da muke zaton manyan saɓani ne. Ƙananan mutane ne, ba malamai ba ne waɗannan wanda suke ɗauko ƙananan abubuwa. Shi ƙaramin mutum, shi wanda ba malami ba, ba layinsa ba, zai zo ya ɗauki tsantsan tauhidi ya ce maka wannan kafirci ne. To ba yanda za ka yi kai masa bayani, domin wa in dallala juhalu zal ilmi wal huda fa tafsiruhu dhul jahli laysa bi alimi. Yanda za ka yi masa bayani shine ka magance cutan jahilcinsa, ya zama malami, ya san wato daga wani mahanga, daga wani mahyaɗi, daga ina wanda yake wannan maganan yake ciro wannan magana, daga menene abin dogaran wanda yake wannan magana. Saboda haka ƴan uwa, abin da nake so in tuna mana, duk da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana daga cikin alamomin tashin alƙiyama shine jingina lamari ga waɗanda ba ma'abutansa ba. To wannan kam lamari ilimi na daga ciki, babu kokonto, an riga an jingina shi zuwa ga waɗanda ba ma'abutansa ba. Amma 'yan uwa, ina roƙonmu a matsayinmu na almajirai, a matsayinmu na masoya, saboda soyayyenmu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk abin da zai ƙara rabuwa da saɓani da huwa, wato ɓaraka tsakanin al'umman Annabi Muhammad, dan Allah kada mu sa mashi fetur, kada mu sa mashi kirare, kada mu ziga shi. Duk yadda za mu yi mu kusantar da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da junansu, mu yi wannan abin. Addinin musulunci na buƙatan wannan. Kuma a gaskiyan magana, duk wanda kaga bai gane wannan ba, to yana rayuwa cikin rijiyarsa ne, kifin rijiya ne. Bari mu jira su gama. To shi kuma roban da kuka fasa mana sai ku haɗa kuɗi ku biya. To, Allah ya saka da alkhairi. Duka daga cikin soyayya ne. A ‘yan uwa, mu ba da gudunmuwa cikin haɗin kan al'umman musulmi. Mu ƙara ƙarfafa abin da zai kusantar da al'umman musulmi da junansu. Addinin musuluncin nan, kamar yadda na fara da shi kuma zan ƙare da shi. Addinin musuluncin nan, ‘yan uwa, in ka so ka ce shi ne Annabi Muhammad, in ka so ka ce shi ne Alƙur'ani, to dukkan wani abu da ka gani, dukkan wani ƙoƙari da ka gani, ƙoƙari ne na bayin Allah wajen fahimtan addinin nan, wajen fahimtan Alƙur'anin nan, wajen abbara soyayyansu ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To masha Allah. Allah ya ƙara soyayya. Allah subhanahu wataala ya saka wa wanda suka assasa wannan alkhairi da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya haɗa mu gaba ɗaya cikin wannan soyayya ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.